أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 4 ga watan Ramadan, 14 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 14 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a yadda muka tsaya. Muna cikin Suratul An'am, aya na 56 ko? قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, قل ka faɗa musu ya Rasulallah, inni nuhitu, ni ɗin nan an hane ni, an a'budu alladhina tad'una min dunillah, in bauta ma wanda kuke bauta musu koma bayan Allah. Qul la attabi'u ahwa'akum, ka faɗa musu badan bi son ranku ba, qad dalaltu izan, in na bi son ranku na ɓace, wa ma ana minal muhtadin, ban zamo daga cikin shiryayyu ba. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cewa Allah Ubangiji ya hane shi. Dama kuma mun yi bayani jiya, idan Allah zai hana halittu babban sha'ani, to Allah sai ya yi magana da manzan Allah direct, saboda manzan Allah shine mai gaba ɗaya. In an yi magana da manzon Allah, to wanda zai ji ya ji, wanda bai ji ba kuma shi kenan. Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulallah, an hane ni na bauta ma wanda kuke bauta masa. Tad'una a nan wajen yana nufin ta'budun, wanda kuke kira kuke bauta musu koma bayan Allah, to ni an hane ni akan na bauta musu. Da Lata da Uzza da Manata da sauran dodannin da ake bauta musu koma bayan Allah, to Allah Ubangiji ya hane ni na bauta ma waɗanda kuke kira koma bayan Allah. Qul la attabi'u ahwa'akum, ka faɗa musu ya Rasulullah, ni ba zan bi soye-soyen ranku ba. Idan an ce ahwa shine jam'in hawa, idan an ce hawa kuma shine son rai irin na sha'awa, mutum ya yi biyayya ma kansa ya bar biyayya ma Allah, shine ake nufi da hawa. Wani yana ce innal hawa lahuwal hawanu bi ainihi wa sari'u kulli hawa sari'u hawani. Shi son rai ainihin walakanta, idan kana neman walakanta na ƙarshe shine mutum yana bin son ransa. Makoman duk wani mai bin son ransa shine kaskanta da walakanta daga ƙarshe. Wani yana ce man yahun yasulul hawanu alaihi malu jirhin bi mayyitil ilam. Wanda ya walakanta kansa, to walakanta dai fi masa sauƙi, saboda macacce baya jin zafin meki. Duk abin da ya dace da san rai, galibinsa abin da yake biyo bayansa kaskanci ne, abin da yake biyo bayansa wato wahala ne da nadama. Yasa kullum ake kiran mutane zuwa ga su yantu daga bautar rai da bautan abin da rai yake so, su yantu daga biye ma rai da abin da rai take sha'awa. Saboda duk saɓon Allah da ake yi, galibi rai ake yi wa saɓan, sai kuma a saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Annabi Yusuf yana cewa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu'i illa man rahima rabbi. Bazan wa ma ubarri'u nafsi, badan kuɓutar da kaina ba. Inna nafsa la ammaratun bisu'i, rai tana umarni da mummunan aiki, illa man rahima rabbi ko ma rahima rabbi, duka ya zo. Sai wanda Allah Ubangiji ya ji kansa shine kawai wanda yake iya tsira daga tarkon rai. Rai tana da tarko da yawa, amma duk wanda mutum ya biye ma wannan tarkon, to ƙarshe zai walakanta ko yayi nadama. Sa Abu Sir ya ce wasrif hawaha wa hazir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi. Ka saba ma ranka akan duk abin da take so. Ka ji tsoro ma ranka, wato makanka ya zamo duk abin da ranka yake so sai ka yi, saboda ƙarshe za ka halaka kuma za ka kunyata. Shi yasa ainihin jarumai shine wanda suke intisari akan zawat ɗinsu, wanda sukan fi ƙarfin kansu, wanda suke iya kama kansu lokacin da ransu take son wani abu, to su kama ran su hana mata. Don duk abin da ka ga ranka ta miƙe kafa tana son wannan abin, tana jin daɗin wannan abin, to galibi ba abin da Allah yake so ba ne. Ita rai haka aka halicce ta a karkace, haka aka halicce ta a fanɗare, haka aka halicce ta tana son ta kangarar da mutum. Kuma ita ce wannan khasum ɗin, abokiyan husuman kan da kullum kake rikici da ita. Inda ka yi aikin alheri ta hana ka, ta zo kuma ta ƙawata maka hanyoyin sharri, ta ƙawata maka munanan abubuwa, ta nuna maka za ka ji daɗi kuma na ƙanƙanin lokaci. Don galibi wanda ya biye maransa ya aikata wani abu, yana gamawa zai ji bakin ciki da ɓacin rai da damuwa, saboda wai ita rai so take a bar bautan Allah a dawo bautanta. Shi yasa sanin rai yana da muhimmanci ga kowa da kowa. Kai, rai takan ɓoye cikin nau'o'in ibada ma, tana ƙawatar maka da ibada, kana ibadan amma ba Allah kake bautawa ba, ma ita kake bautawa ne, saboda muninta. Tana da abubuwa wanda suke ɓoyayyu waɗanda malamai suke faɗa. Akwai Tazkiyatun Nafsi, wani littafi mai kyau na Ibnu Taymiyya, ya yi bayani akan rai da matakan rai da kuma yadda ake taskiya ma rai. Akwai littattafai na manya-manyan magabata wanda suke Mukashafatul Qulub na al-Imam al-Ghazali, wanda yana bayani akan ahwal na rai da kuma yadda rai take ɗana wa mutum tarko tarko. In ta ɗana maka tarko anan bata kama ka ba, sai ta je gaba ta sake ɗana maka tarko. In ta bata kama ka a gaba ba, sai ta sake ɗana maka tarko. In ta gama ɗana maka tarko a duk gurin da abin da ranka yake so bata samu ba, sai kuma ta koma cikin ibada ma ta ɗana maka tarko a cikin ibada. Allah Ubangiji ya kare mu. Kowa ya saba ma abin da ransa yake so, shine ainihin jarumta. Jarumta ba shi ba ne iya ƙarfi, jarumta ba shi ba ne iya kwantar da abokan gaba. Ƙimma na jarumta, alƙimmatu fi shaja'a, shine al-intisaru ala zat. Mutum ya fi ƙarfin kansa, ya mayar da kansa tamkar godiya ko tamkar doki. Duk lokacin da yake so, ko tana so ta tsaya ko ba ta so ta tsaya, ya kama linzaminta ta tsaya dole. Duk lokacin da yake so ta tafi, ya sake ta. Malli bi raddi jimahin min ghawayatiha kama turaddu jumahul kayli bil lujumi. Me ya same ni wajen mayar da raina min ghawayatiha, daga halakanta, kama turaddu, kamar yadda ake mayar da kan doki da linzami. Na sha faɗa mana cikin karatu, ɗabi'a ne na kowane mutum wato son rai, ɗabi'a ne na kowane mutum son kai, ɗabi'a ne na kowane mutum sha'awa, ɗabi'a ne na kowane mutum sanya ba abin da ba daidai ba, ɗabi'a ne. To sai Allah ya baka amanan wannan ran naka. Allah ya ce to ina son ka horar da ran naka, ka canja ta, ka mayar da ita nuraniya a maimakon ka mayar da ita turabiyya, ka mayar da ita wato malakutiya a maimakon ka barta a nasutiya. Ka horar da ita har sai ta samu tazkiya, ta samu zaka'i, ta koma zuwa ga ainihin gold wanda aka halicce ta daga wannan ma'adani ɗin. Ka yantu daga yumbun gangan jikinka da kuma yumbun sha'awanka da son ranka. Allah ya kare mu. Qul la attabi'u ahwa'akum, ka faɗa musu ni ba dan bi soye soyen ranku ba. Qad dalaltu izan, idan na bi soye soyen ranku na ɓace. Wa ma ana minal muhtadin, Kuma ni ban zamo cikin shiryayyu ba. Allah ya shiryar da mu. Na'am.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به. ما عندي ما تستعجلون به. إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. Allah Ubangiji ya ce ka faɗa musu ya Rasulallah, inni ala bayyinatin min rabbi, ni ɗin nan ina kan shari'a daga Ubangijina. Allah ya riga ya nuna min shari'a, ina kan shari'a. Shari'a ita ce bayyana, kamar yadda Allah ya faɗa mana cikin suratul Baqara. Allah yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين tuna min aya.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati, wanda suke ɓoye abin da muka saukar na albayyina, na shiriya, na dalilai da suke nuni akan ɗayaitan Allah subhanahu wataala, wanda suke nuni akan Allah shi ya halicci komai, wanda suke ɓoye abin da muka saukar na bayyana shiriya da sifofin manzan Allah, kuma bayan mun bayyana shi a cikin littafinsu. Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda yal'anuhumullahu, Allah ya la'ance su, wa yal'anuhumul la'inun, la'anannu ma suka la'ance su, ko kuma sauran halittu ma gaba ɗaya suka halicce su, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. To albayyana shine shirya. Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulullah, ya Rasulullah, qul inni ala bayyinatin min rabbi, ni ɗin nan ina kan shari'a, ina kan gaskiya daga ubangiji na. Wa kazzabtum bi, amma kuka ƙaryata abin da na zo muku da shi. Ma indi ma tasta'jiluna bi, abin da kuke gaggawa a kawo muku na azaba ba a hannuna yake ba, saboda ɗabi'an kafirai ne, suna su da kansu suke kiran azaba ma kansu, su suke ce a saukar musu da azaba. Ayoyi daban-daban a wannan suratul A'raf din, ko surar da za mu karanta a gaba, Arafi, aya na 70, qalu ajitana lina'budu Allaha wahdahu wa nazara ma kana ya'budu aba'una fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Ka zo mana ne kana so ka ce mana mu bauta ma Allahnka, mu bar abin da iyayenmu suke bauta? Wai sai suna ce a zo musu da abin da ake musu alkawarin na azaba, wannan inzarin da ake musu din, to a zo musu da azaban kawai. Fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Har yanzu cikin suratul A'raf Allah yana magana akan jama'an Annabi Salihu alaihi salam. Allah ya ce fa aqarun naqata wa atau an amri rabbihim wa qalu ya Salihu tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Suka soke taguwan da Annabi Salihu ya zo musu da shi na aya, sai suka ce ya kai Salihu, ka zo mana da abin da ka mana alkawari na azaba in kai kana cikin masu gaskiya. Har yanzu a cikin suratu Hud suna ce ma Annabi Nuhu, qalu ya Nuhu qad jadaltana wa aksarta jidalana fa'atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Ya kai Nuhu, ka yi jayayya da mu, ka kai matuƙa kana jayayya da mu, ka zo mana da abin da kai mana alkawari idan kai mai gaskiya ne. Ma'ana idan zuciya ta ke kashe sai tana kiran azaba da kanta ma, kamar yadda za ka ga mutane, mutum ya ce kwaran kwatsa ya same shi, bala'i kaza ya same shi, Allah ya saukar masa da kaza, kuma duk akan ƙarya, rashin sanin Allah. In mutum ya san Allah ba zai yi ma Allah wannan karan tsayen ba. Ai ko gaskiya kake da shi ba za ka kira musiba ma kanka ba, ba za ka ce Allah ya yi kaza ba, saboda girman Allah. Allah ya buwa ya ka kira shi ka danganta shi da wani azaba, bayan kuma ya ce maka shi mai rahama ne, sai kuma ka ce ya saukar maka da wannan azaba ɗin.
Har yanzu a cikin suratul Ra'd, Allah yana faɗa mana yadda suke gaggauta wai cewa a saukar musu da azaba. Wa yasta'jilunaka bisayyi'ati qabla al-hasana wa qad khalat min qablihim al-musulat. Suna gaggawa akan ka zo musu da mummuna kafin kyakkyawa, kuma abubuwa na misali ya shige gabaninsu. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim. Allah mai tsananin gafara ne wa mutane akan zaluncin da suke yi na laifin da suke yi. Wa inna rabbaka la shadidul iqab. Kuma Allah Ubangiji mai tsananin ukuba ne ga wanda suka saba masa. Har yanzu a cikin suratul Hajj, Allah yana faɗa mana yadda suke neman a saukar musu da azaba din. Wa yastajilunaka bil azab wa lan yukhlifa Allah wa'da. Suna neman a saukar musu da azaba, suna ce ayi gaggawa amma kawo musu abin. Allah bai saba alkawari. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya a gurin Allah yana daidai da rana 1000 wanda kuke kirgawa. Har yanzu a cikin suratul Shu'ara'i ko a cikin suratul Ankabuti, Allah yana magana akan mutanen Annabi Lut alaihi salam. Allah ya ce: "Ata'tuna ar-rijal, a innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabil." Yanzu kuna zuwa wa ƴan uwanku maza, kuna yanke tafarki, kuna saba ma Allah akan fitrar da Allah Ubangiji ya halicce ku akai. Ƙarshe dai Allah ya ce: "Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu utina bi azabillahi in kunta min as-sadiqin." Amsan su dai shine: mu dai ba za mu bari ba, kawai ka zo mana da azaban Allah idan kana cikin masu gaskiya. Har yanzu a wani ayar a cikin suratul Ankabut har yanzu: "Wa yasta'jilunaka bil azab." Suna gaggawan a zo musu da azaba. "Walaula ajalun musamman laja'ahumul azab." Ba da din Allah ya yi komai yana da lokaci rubutacce ba, da azaban ya zo musu. "Wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun." Kuma dai zo musu ba zata, ba tare da sun sani ba. To haka waɗanda zuciyarsu ya ƙeƙashe yake. Mun faɗa dama abubuwan da suke kai mutane zuwa ga har ma su ji cewa babu komai, azaba ya zo musu, har ma su ji cewa su sun ɗebe tsammani daga azaban Allah, ƙeƙashewan zuciya ne da kullewan zuciya. Shi kuma ƙeƙashewan zuciya yana faruwa idan mutum ya bar Allah. Ƙeƙashewan zuciya yana faruwa idan mutum ya bar ambaton Allah. Sannan ƙeƙashewan zuciya yana kama mutum idan mutum ya saka tsananin kwaɗayin duniya da son duniya a ransa. Ƙeƙashewan zuciya yana kama mutum idan mutum yana abokantaka da ashararan mutane fasikai. Sai mutum ya ce a kawo masa azaba. Kamar dai yadda za mu gani mutanen Annabi Nuhu: "Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nazirun mubin. An u'budu Allaha wattaquhu wa ati'u yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirukum ila ajalin musamma." To amma a ƙarshe me ya ce? "Wa inni kullama da'awtuhum." Ya Allah, duk lokacin da na kira su, litaghfira lahum, ina neman ka gafarta musu, ja'alu asabi'ahum fi azani, sai su toshe kunnensu, su kama hannayensu su sa a kunnensu su toshe, wastaghshaw siyabahum, su lulluɓe jikinsu da fisko, su lulluɓe fiskansu da jikinsu, su ruhu, su dukunkunu, wa asarru wastakbaru istikbara, su toge, su yi girman kai, iya girman kai. Thumma inni da'awtuhum jihara, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Na kira su a bayyane, na kira su a ɓoye, amma ba abin da yake ƙara musu sai ƙeƙashewa da girman kai da kafircewa. Dama kuma Allah ya ce: "Sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila." Dan rufe zuciya, zan kawar da ayoyina ga barin waɗanda suke girman kai. Allah ba ya son girman kai. Dan idan kana girman kai ma Allah, ko bauta kake yi, to wannan girman kan naka halakar da kai zai. Kana bautan Allah, kana jin kai mai bautan Allah ne, kana izgili ma wasu dan kaga su masu laifi ne, sai Allah ya halakar da kai. Allah ba ruwansa da bautanka, bautanka ba zai karu Allah da komai ba. Ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Allah ya ce ba za ku iya amfana na da komai ba, balle ku amfane ni. Ba za ku iya cuta na da komai ba, balle ku cuce ni. Inna ma hiya a'malukum usiha lakum, aikin ku ne, in kun yi ma kanku kuka yi, in kun bari wa kanku kuka bari.
To shi girman kai ko cikin aiki mai kyau ya shiga sai ya ɓata shi. Allah yana ce girman kai mayafina ne, alkibriya uridai, girman kai mayafina ne, duk wanda ya ara ya yafa sai na kaskanta shi. Allah yana son mutane masu kaskantar da kai, kuma Allah Ubangiji yana fishi da mutane masu girman kai. Me ya halaka Iblis? Allah ce mana yayi wastakbara, girman kai yayi. Ya ji cewa yaya za a yayi shekaru dubbai yana ibada, yau kuma a halicci mutum rana ɗaya kuma a ce ya faɗi ya masa sujuda. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara, yayi girman kai. To ko kai in kana bin Allah kana cuɗanya bin Allah da girman kai, kana jin kai mai tsoron Allah ne, kana tazkiya ma kanka, kana ce kai ne kake kan gaskiya, sai Allah ya halakar da kai. Saban Allah wanda zai saba ma Allah yayi tawabi'u bayan ya saba ma Allah yayi nadama, ya fi biyayyan Allah wanda zai yi ta ibada kuma ya zo yana tinkaho yana girman kai. Rubba ma'asiyatin awrasat zillan wa inkisaran khairun min ta'atin awrasat izzan wa istikbara. Saban Allah da zai saka kaskantar da kai ya fi biyayyan Allah da daina saka girman kai da tinkaho da takama. Allah ya kare mu. Duk wannan suna cikin abin da suke kekashar da zuciya, nisantan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma nisantan umarnin manzon Allah, har ya kai ga mutum shi da kansa yana ikirarin a saukar masa da azaba. Allah ya ce ma indi ma tasta'jiluna bi, ka faɗa musu ya Rasulullah, abinda kuke gaggawa na azaba, kuna ce a saukar muku da ruwan azaba, ruwan duwatsu, kuna ce a saukar muku da wuta, kuna ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ma indi, ba a hannuna yake ba. Inil hukmu illa lillah, shi al'amari gaba ɗaya yana hannun Allah ne. Ma'ana Allah Ubangiji shi yake da ikon ya saukar da azaba a lokacin da yake so, shi yake da ikon ya ɗauki azaba a lokacin da ya ga dama. Ya ishe mu aya akan Banu Isra'il, ai sun kira azaba kuma Allah ya saukar musu da azaba. Ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Wannan ayar da Allah yake cewa wa rafa'na fawqakum at-tur, karanta min ayar tuna min a cikin suratul Baqara. Wa rafa'na fawqakum at-tur kuzu
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Akazna misaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur. Ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawarin ku, muka ɗaga dutse sama da ku. Kawai Allah sai ya saukar musu da dutse dab da kansu kawai. Dutsen da kawai step ɗaya yake yana missing step ɗaya kawai gaba ɗaya dai murkushe su gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya ɗaga dutse sama da su. Menene? Wa iz akazna misaqakum. Tuna lokacin da muka ɗauki alƙawarin ku. Suna maraba da zuwan sarkin zango da kuma madamin Bauchi, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Wa rafa'na fawqakum at-tur, muka ɗaga dutse sama da ku. Ku ma atainakum bi quwwa, ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi. Wazkuru ma fihi, kuna ambaton abin da yake ciki, kuna tunawa, ko za ku samu shiryuwa. Amma me suka yi daga ƙarshe? Sai suka ce sami'na wa asaina, mun ji amma ba za mu yi ba. Wa ushribu fi qulubihim al'ijla bi kufrihim, aka shayar da su san bautan dan maraki, kamar yadda ake shayar da zuciyar mutum san saban Allah. Idan Allah baya son mutum, sai Allah ya shayar da zuciyarsa san saban Allah da kangarewa ma Allah. Duk wani irin laifi baya tsoron ya kutsa ciki, kuma in ya aikata laifin baya nadama, baya bakin ciki. To Allah Ubangiji yana gargaɗi ya ce il hukmu illa lillah, hukunci na Allah ne. Ya qussul haqqa, Allah shine yake ba da labarin gaskiya. Mafi yawa jamhur sun karanta da ya qussul haqqa ne, amma akwai wanda suka karanta da yaqdil haqqa, akwai wanda suka karanta da yaqdi bil haqqi, kaman Abdullahi ibn Mas'ud. Shi ma Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya karanta shi da yaqdil haqqa ne, amma da Nafi'u da Ibn Kasir da Asim Duka sun karanta shi ne da yaqussul haqqa. Allah yana ba da labarin gaskiya. Ma'ana wannan kisoshin annabawan, kullum na qussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Dukka muna baka labarin waɗannan manzanni ne don mu tabbatar da zuciyarka. Nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Mu muke baka mafi daɗin kissa na annabawan da suka shige, duk da kafin a baka kissan baka san menene yake gudana ba, baka san abin da yake koya ba. Amma duk lokacin da muka zo kan irin waɗannan ayoyi, sai mun faɗa wa mutane cewa manzon Allah ba ana magana ba ne da shi a irin waɗannan mawaƙif ɗin. Duk lokacin da za a yi maganan al'ahkam, to in ka ji an yi magana da manzon Allah, to kawai an saukar da dokan ne gare mu gaba ɗaya. Shi manzon Allah ba zai saba ma Allah ba, ba zai zama rafkananne ba. Kai, labarin annabawa ma da abubuwan da ya gudana tun farkon duniya duk Allah ya sanar da manzon Allah. Ma madat fataratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bika al-anbiya'u tatabaha bika al-usur wa tasmu bika al-ya'u ba'daha al-ya'u. Me yasa zaka ji in Allah na magana da manzon Allah zaka ji yana ce wa iz, wa iz, wa iz? Ma'anan wa iz shine uzkur, tuna. Akan ce wa mutum abin da bai sani ba a ce masa ya tuna? Ba za a faɗa masa ba. Wa iz qulna lil mala'ikati, tuna lokacin da muka ce wa mala'iku, usjudu li adama, ku yi sujada ma annabi Adam, ko isjudu li adama, ku yi sujada ma annabi Adam. Fasajadu illa iblisa aba. Kaga shi aka ce wa annabi Muhammad tuna, tuna. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga iz a wajen ma tuna. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka, tuna lokacin da kuka ce ya Musa. To haka zaka ga Allah yana cewa manzon Allah tuna, tuna, tuna. Shi yasa wasu ma suka ce idan kaga Allah yana cewa, yana magana, yana ce inna arsalna nuhan, inna a'tainaka, to in kaji Allah yana ce ko nahnu naqussu, wannan jam'in wasu sun ce jam'in yana nunawa ne zuwa ga girman Allah da buwayan Allah. Sai Allah yana magana da jam'i. Wasu kuma suka ce Allah Ubangiji yana tuna wa manzan Allah ne, saboda Allah ya sanar da manzan Allah ma kana wa ma yakunu qabla an yakuna, abin da ya kasance da abin da zai kasance tun kafin abin ya kasance. Dan haka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Ubangiji shi yasa da ka ga matakan da Allah ya nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato annabawa mataki biyu ne. Ya nuna masa su a ƙasa, sannan ya nuna masa su a sama. A ƙasa an nuna masa su da gangan jikinsu lokacin da zai yi Isra'i, aka kawo su gaba ɗaya. Urida alayya al-anbiya fa iza Musa darbu min ar-rijali ka annahu min rijali shanu'a, wa iza Isa ibn Maryam aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Urwatu ibn Mas'ud, wa iza Jibril aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Dihiyya, wa iza Ibrahim aqrabu man ra'aytu bihi shabahan sahibukum. Ji manzon Allah. Duk annabawa an kawo su, naga kowa, naga Ibrahim sai naga da ni yake kama, naga Jibril sai naga da Dahiyatul Kalbi yake kama, naga Abdullahi ibn, naga Annabi Isa sai naga da Ibn Mas'ud yake kama, naga Musa sai naga yana min kama da yan Yemen, kumaman mutane wanda darbun min rijal ka annahu min rijali shanu'a. Kaga ya gan su a alamus sufli, nasut kenan. To sai a malakut ma ya gan su. Shine aje annabi Adam ya ce a har ka zo, a sake zuwa sama na biyu, annabi Yusuf ya ce kaza, sama ta uku, sama ta kaza. Me ya bambanci tsakanin annabawan da annabi ya musu sallah a Baitul Maqdis da annabawan da ya sake zuwa ya je ya haɗu da su a samawatul ula? Duka su ne, amma daban-daban ne. Dama mun sha faɗa muku a karatu, mutum ba abu ɗaya bane ya haɗo mutum. Abubuwan da suka haɗa mutum, akwai mutum a malakut, sannan akwai mutum a nasut. Sai suka haɗu suka zamo ɗaya domin ya yi rayuwa ta duniya. Amma lokacin da ya tafi barzakh, kowanne zai koma ainihinsa. Jiki zai koma malakut, a jiki zai koma nasut, ƙasa mulku, sannan shi kuma ruhi zai koma malakut. To shine annabi da ya je ya haɗu da su a can, ana maka maganan su ɗin ne a malakut, a ruwahu ɗinsu kenan.
Gangan jikinsu kuma shine aka tattaro shi a nasu. Shi yasa duk wanda ya ce maka annabawa mutuwa suke yi mutuwa mai gaba ɗaya, to ya yi ƙarya ma Allah. Annabawa mutuwansu ba irin mutuwan mutane ba ne, shahidai ma ba irin mutuwan mutane ba ne. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. A wani ayan ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Har ku ce ma wanda suka mutu matattu, rayayyu ne, ku ne ba ku ganewa. A wani ayan ya ce a'a, inda rabbihim, rayayyu ne a gurin Allah, yurzaqun. Yadda zaka gane cewa annabawa, idan mutum ya zo ya ce annabi ya yi mutuwa irin na kowa da kowa, ya yi karan tsaye wa manzan Allah. Ka duba yadda aka tashi annabawa, manzan Allah ya gansu. Kar wani ya ce ruhinsa aka tara. Shi yasa da ya haɗu da su a duniya, da ya je sama ma sai ya sake haɗuwa da su. A nan duniya gangan jikinsu aka taya, gangan jikinsu. Don haka dan an ce maka Allah ya yi ma annabi mu'ujizan da har bayan ya yi wa fati za a ga gangan jikinsa, waliyai za su iya gani, babu mai musun wannan sai wanda ya jahilci ikon Allah kuma yake ganin manzan Allah bai kai ba a wurin Allah. Amma annabawa ma aka musu wannan, aka tada su, wani ma ya shekara sama da dubu dubu kaza aka tada su suka zo. Me yasa aka tada su wa manzan Allah? Mu'jiza aka yi wa manzan Allah. To shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar mu'jizansa da kuma ta hanyar karaman waliyi zai iya zamantowa manzan Allah ya zo da suran gangan jikinsa, kuma shi din ne. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Mu ba mu musu, muna roƙon Allah ya mana kawai. Dama menene Ibnu Hajar yake cewa? Wanda suke musawa to su an haramta musu su iya samun wannan alkhairi, kamar da yadda annabi ya ce shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Ceto na gaskiya ne, wanda bai yarda ba bai ciki. To haka ganin manzan Allah ma, wallahi mai musa ganin manzan Allah ko a mafarki ba zai haɗu da manzan Allah ba. Ai ɗazu da yamma muka gama karatun shama'il, babin ru'uyan manzan Allah, ganin manzan Allah a mafarki. Abu ne kawai wanda Allah yake bayarwa, fa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Allah yana bayarwa ma wanda yake son su, ba aiki ba ne, soyayya ne na Allah, al-inayatur rabbaniyya ne. Allah ya kara mana kusanci da Allah. Allah Ubangiji ya ce inil hukmu illa lillah, hukunci na Allah ne. Ya qussul haqqa, Allah yana ba da labarin gaskiya, yana ba da kissan gaskiya. Idan mun ɗauki wancan ƙira'an kuma na Aliyu ibn Abi Talib, yaqdil haqqa, Allah Ubangiji yana hukunci, yana hukunci. Da Nafi'u da Ibnu Kasir da Asim da Mujahid da A'raj da Ibnu Abbas duka sun karanta ne da yaqussul haqqa. Shi kuma Sayyiduna Ali ibn Abi Talib da wasu ire-irensa kamar Abdurrahman Sulami da Sa'id ibn al-Musayyib sun karanta shi da yaqdil haqqa. Shi kuma Abdullahi ibn Mas'ud sai ya karanta shi da yaqdi bil haqqi. Dan ko a Sahihu Muslim akwai babi guda alqira'atu shazza, qira'o'i ne amma qira'o'in da aka samu daga sahabbai, amma ba qira'o'i ba ne wanda suka aka haɗu akai, qira'atu shazza ne. Akwai Sayyidina Umar ibn al-Khattab inda ya karanta ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati. Shi ba qira'an kowa yake karantawa ba, yakan ce famdu ila zikrillah, bai karantawa da fas'au, ya ce shi famdu ila zikrillah ya ce wa zarul bay zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Haka shi Abdullahi ibn Mas'ud din in zai karanta wal layli iza yaghsha wan nahari iza tajalla wa ma khalaqa zakara wal unsa, to ba ya ce wa ma din, sai ya ce wa zakara wal unsa, shi haka yake karantawa. Akwai qira'atu shazza wanda ba a karatu da su, amma dai suna nan ruwayoyinsu daban-daban, kamar yadda muka sani da akwai qira'o'i, musamman ma Sayyidina Usman Ibn al-Affan radiyallahu anhu shine ya hada mutane akan wannan al-mushaf al-usmani din, shi ya hada. Ka san mutane suna kuskure sai suna ce ma wannan Qur'ani, sunan wannan ba Qur'ani ba ne, wannan sunan shi ba Qur'ani ba ne, sunan shi mushaf.
An gane ko? Mushaf sunan wannan kenan. Shi kuma Ƙur'ani shine ayoyin da kake karantawa, sunansa Ƙur'ani. Shi kuma takaddun da ya haɗo Alƙur'ani sunansa mushaf. Shi yasa ake kiransa da al-mushaful Usmani, mushaf na Sayyiduna Usman. Shine ya fara haɗawa lokacin da aka samu saɓani akan karanta Alƙur'ani, har ya zamanto wasu suna kuskurantar da wasu, wasu suna kafirta wasu, wasu suna ce nasu ne daidai, na wasu ba daidai ba ne. Sayyidina Usman sai ya ce duka a haɗa masa kwafin Alƙur'anin da yake gurin kowa, aka haɗa masa. Sai ya ce to a rubuta Ƙur'ani, a wato a haɗa Alƙur'ani akan wato lahajan Ƙuraishawa. Sai aka haɗa Alƙur'ani, shikenan. Duk sauran kwafi ɗin kuma sai ya ƙona su saboda kashe wannan jayayya ɗin. Sai ya tura da kwafi-kwafi na Alƙur'ani zuwa ga dukkan al'amsar, guraren da gamnoninsa suke, guraren da wakilansa suke, tura musu. Ya ce to daga yanzu za ku na amfani da wannan mushafin. Ya qussul haqqa, Allah Ubangiji yana ba da labari na gaskiya. Wa huwa khairul fasilin, Allah shine fiyayyen masu rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah shine fiyayyen masu rabewa tsakanin abin da daidai ne da abin da ba daidai ba. Allah ya nuna mana daidai. Na'am.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulullah, law anna indi ma tasta'jiluna bihi, da a ce a gurina da akwai abin da kuke cewa ayi ayi a nuno muku na azaba, a kawo muku na azaba din, laqudiya al'amru, da an gama lamarin, da azaban ya same ku. Laqudiya baini wa bainakum, da an gama, laqudiya al'amru baini wa bainakum, da an gama hukunta al'amari tsakanina da ku. Gaskiya ta tabbata gaskiya, ƙarya ta tabbata muku, ku je ku bi ƙaryanku. Wallahu a'lamu bizzalimin, amma Allah ya fi kowa sanin waɗanda suke yin shirka, suke zalunci, suke saɓon Allah, suke kangarewa wa manzon Allah. To anan da Allah Ubangiji ya ce lau anna indi ma tasta'jiluna bihi akan harcen manzon Allah, wato komai Allah ya mishi lokaci ne na musamman. Kullu shay'in indahu wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman. Komai a gurin Allah yana da lokaci. Shi yasa da aka ga ya bar kafiri yana ta kafirci, ya bar shi saboda ya rubuta lokacin da zai kama shi. Don haka Allah shi baya gaggawa. Ba ma kana rabbuka nasiya, bai mantuwa. Shi yasa da aka ga mutum yana zagin Allah, akwai wani sunansa dan jahannama, ita zagin Allah, wanda in kai ne aka faɗi magana a gabanka sai ka yi ƙoƙari shekewa maka haɗiye ranka, kana ganin kamar sama da ta rikito, amma shi ba ruwansa. Allah ya san shi ai ya bar shi, saboda wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Komai a gurin Allah lokaci na rubuce. Kai ma kar ka ga an baka lafiya, an baka dama, an baka kuɗi, an baka mulki, ka zaci cewa an mance da kai ne. A'a, ka zaci cewa kawai an barka ne. Abinda Allah zai maka din ne yana da lokaci, kuma lokaci in ya zo ba za ka ƙetare wannan lokacin da minti ɗaya ba. Tun ran da ka zo duniya an rubuta komai a kanka. Wannan dogon hadisin da yake cewa wa yu'maru bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin am sa'idin. Ran da ka zo duniya, ba ma ran da ka zo duniya ba, ran da Jibrilu zai hura maka rai sai ya rubuta arzikinka, da ka samu kaza a duniya, da ka sha ruwa ɗigo kaza a duniya, da ka ci abinci ƙwaya kaza a duniya, da ka samu gida guda kaza a duniya, duka sai an rubuta. Yasa ɗan adam ne kawai mai gaggawa, kulikal insanu min ajal, shine yake gaggawan wai ya samo kaza. Arzikinka yana neman ka fiye da yadda mutuwanka take neman ka. Kai, arzikinka na neman ka fiye da yadda kake neman ta. Shi ne ɗan adam ne ya yi wayo wai. Yana bai lokacin da bai da wayo an bashi, lokacin da bai san wanda zai bashi ba an bashi, lokacin da bai da mai bashi an bashi. Amma yanzu da ya ɗan yi wayo sai yana ganin shi yana da wayen da zai yi ma kansa.
Lokacin da kake cikin mahaifiyanka, wa yake baka? Roƙa kake yi? Kai kake tsarawa? Haka kawai ake baka. Lokacin baka da mai baka, in an ga dama da a katse, ba za ka samu ba, sai ka mutu ma. Amma aka barka, aka baka, sai da kai wata 9. Shekan numfashi a ciki kake sheka, ci ta ciki kake ci, komai Allah ne yake baka. Ka sake zuwa duniya, baka da wayon komai, baka da dabaran komai, Allah ya kare ka. Inda a ce abun tsoro zai zo, kowa zai gudu, kai kana zaune a gurin, babu abin da ba yadda ka isa ka gudu ka je, saboda baka da wayo, baka da hankali. Duka Allah ya kare ka a waɗannan matakan. To sai kuma ka girma, ka yi hankali, ka yi wayo, to yanzu ne da ka ce ma Allah, to kaza nake so kaman, kaza ne ba na so kaman, yanzu kan ayi kaza, wai me yasa ban samu kaza ba? Dama kai kake ba ma kanka kaza? A hannunka yake? Kai ne mai kaddara ma kanka? Kowa arzikinsa maktubun ne. Inna Allah khalaqa maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 aman. Allah ya halicci duk abin da wani zai samu. Saboda haka wallahi ka kwantar da hankalinka. Wallahi baka isa ka samu abin da Allah bai baka ba, duk wayanka. Wallahi yanda ka san tsuntsu a cikin tarko, to yanda Allah yake da mu ya fi yanda kake riƙe da tsuntsunka a cikin tarko. Tsuntsu ne yana cikin tarko, yana ta maka tsalle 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 tsalle, ba kallonsa kawai kake yi ba? Eh, haka ne. Akuya ne ka ɗaure ta a ciki tana guje-guje, ba kallonta kawai kake yi ba? To duk wani wayanka ba za ka gudu ma Allah ba, duk wani wayanka ba za ka canja kaddaran Allah ba. Sai dai kawai da ke kai mai raunin ne, kana ganin kaman wayanka zai maka, amma wallahi la haula wala quwwata illa billah. Babu ƙarfi, babu tsimi sai ga Allah. Babu ƙarfi, babu dabara ga kowa sai ga Allah. Yasa masana sai su ce sitrullahi masbulun alaina wa ainullahi naziratun ilaina bi haulillahi la yuqdaru alaina. Mu dai sitiran Allah yana rufe da mu, idan Allah yana kallon mu, da ikon Allah ba kanda aka iya da mu. To ka ɗauki kanka ka ba da amana ma Allah kenan, ka yi iltija'i zuwa ga Allah. Saboda haka babu duk abin da kaga kafiri yake yi na abun nan, duka Allah ya bar shi ne kawai, na sabo da kangarewa da butulcewa, Allah ya bar shi ne kawai. Lokacin da Allah zai kama shi, lokaci ɗaya Allah zai kama shi. Wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Kar su zaci muna barin su ne dan kawai wai mun bar su su ji daɗi. Wallahi mun bar su ne saboda duk saniyan da za a yanka ta, to akan bar ta ta ci abinci ta giniga. Eh, sai a kiwata ta da kyau. Haka ne. To haka jikin waɗanda za a saka su a wuta, akan bar su su ci su ƙoshi saboda wuta ta samu makamashi. Allah ya kare. Qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi laqudiya al-amr. Da an gama al'amarin, an gama hukunta al'amari baini wa bainakum, tsakanina da ku. Wallahu a'lamu bizzalimin. Wannan baya kore rahman manzon Allah da jinkan manzon Allah da yanda manzon Allah yake tsorace mana azaba. Babu a matakan da Allah bai shirya yin intikami ma wanda suka taba manzon Allah ba. Amma annabi kullum abin da yake faɗa ma Allah shine, ya Allah, ka turo ni ni annabin rahma ne, ba annabin azaba bane. Walau lahu uzibna wa kam narkabun nahya. In ba dan shi ba da an mana azaba. Hani nawa aka mana muka hau hani? Amartana fatarakna wa nahaitana fartakabna. Ka ce mu yi, min ki. Ka ce kar mu yi, mun yi. In ba dan manzan Allah ba, wallahi babu wani wanda ya isa ya yi dabo a ƙasa a duniyan nan, babu shi. Kuma duk fasikin da ya ce ba arzikin manzan Allah yake ce ba a duniya, ya cika babban butulu wanda butulcinsa zai tabbata masa na rashin samun ceton annabi ranar alkiyama. A duniya ka ce ba arzikin annabi kake ci ba. Wani ma wai an ce duk wanda ya zo duniya annabi ya rako, sai ya ce wa ya faɗa? Eh, to mun rako annabi ne, lahira ma shi muke so mu raka. Allah ya bar mu da shi. Wannan baya kora cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi rahimun bil mu'minina ne. Allah yana faɗin wato sunnan Allah cikin saukar da azaba yana rataye da lokacin da Allah ya rubuta wannan abin zai faru. Duk gaggawan da kuke yi na a saukar muku da azaba, Ba da a saukar da shi ba sai lokacin da Allah Ubangiji ya ga daman ya saukar muku da azaban. Kuma lokacin da ya saukar muku da azaban ba za ku kuɓuta ba, kuma Allah ya san kowa, babu wanda zai buye ma Allah subhanahu wa ta'ala.
نعم.
Za mu iya ƙara aya ɗaya. Wa indahu mafatihul ghaib.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi zulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaib, a gurin Allah mabudan gaibu suke. Mun karanta a karatun baya ayan da muka yi bayani akan ka faɗa musu ban san gaibu ba, har muka yi bayani akan me ake nufi da gaibu, menene mafatihul gaibi guda biyar, kuma wasu abubuwa ne ma gaibu din, me kashe-kashen gaibu din, har muka yi bayani mai yalwa akai, kusan wuni guda ya ɗauke mu, ko in ce tafsirin rana guda ya ɗauke mu. To wa inda kuma mafatihul ghaib, a gurin Allah akwai mabudan gaibu. Ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi Ibn Umar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafatihul gaibi guda biyar ne. Wannan wa inda hu mafatihul gaibi din, to mafatihul gaibi din guda biyar ne. Na farko shine babu wanda ya san abin da yake cikin mahaifa sai Allah. Na biyu, babu wanda ya san, karanta mana wannan ayan da Allah Ubangiji yake ce mana wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Inna Allah indahu ilmu sa'a, ilimin alkiyama, yaushe kiyama za ta tsaya, yana gurin Allah ne. Wa yunazzilu al-ghais, har yanzu Allah shine yake saukar da ruwa, shine ya san lokacin da ruwa zai sauka, babu wanda ya san wannan lokacin sai Allah. Duk da damu zo mu yi bayani akan waɗanda suke da ilimin bincike na falaki da suke iya gane lokaci kaza kaza zai faru, za mu yi bayani akan wannan, amma ina ga bayanin zai kai mu gobe in Allah ya kai mu. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan, babu wata randa ta san menene za ta yi gobe, gobe na Allah ne, babu wanda ya san gobe sai Allah. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, kuma babu wata ran da ta san a ina mutuwa zai same ta, babu wannan ran, ba wannan ran. Waɗannan abubuwan su ne mafatihul ghaib, su ne mabuɗan gaibi wanda Allah shi kaɗai ya sani. Duk da a wancan lokacin mun yi bayani akan Allah yakan iya yin ittila'i, yayi ya tsinkayar, yayi itla'i ga ɗaya daga cikin salihan bayinsa ko annabinsa, illa man irtada min rasulin, wanda dai na san insha Allah duka wannan ayan ma zai sake ɗaukan mu bayanai. To mafatihul ghaib din guda biyar ne kamar yadda muka ji a wannan aya din. Wa inda hum mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, babu wanda ya san su sai Allah. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah shi ya san abin da yake tudu yake kogi. Albarru shine duk abin da wato saman ƙasa ne, shine ake ce masa albarru. Albahar kuma duk abin da cikin kogi ne, to Allah Ubangiji shi ya sani. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin, ba wani ganyen bishiya da zai faɗo illa ya'lamuha, sai Allah ya santa. Wala habbatin, Ko wani ƙwaya da za a birne shi a ƙasa, fi zulmatil ardi, a cikin duhu na ƙasa, wala ratbin, ko ɗanyen abu, wala yabisin, ko busasshen abu, illa fi kitabin mubin, sai face yana nan a cikin wato lauhul mahfuz, Allah ya riga ya rubuta shi. To anan sai malamai suka ce yana daga cikin hikiman Ubangiji da gwanincewan Ubangiji cikin Alƙur'ani, wannan ayan tana da ban mamaki da Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi. Da farko Allah ya ce shi kadai yake da mafatihul ghaibi. Sai Allah ya ce kuma wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Albarru shine duk abin da yake farfajiya, albahar shine duk abin da yake cikin kogi. Sai Allah ya matso da ilimin zuwa gare mu, abin da yake sararin ƙasa da kuma abin da yake cikin kogi. Sai kuma Allah ya sake turawa wa ma tasqutu min waraqatin, abin da zai faɗo daga sama, ba wani abin da zai faɗo na ganyen bishiya wanda yana bayyane, illa ya alamu hafa, ce Allah ya sani. Sai Allah ya sake komawa abin da za a binne a ƙasa, ya ce wala habbatin fi zulmatil ard, haka ƙwayan da aka saka ta a cikin duhun ƙasa ma duka Allah Ubangiji ya sani. Shi yasa Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq yana bayani, yace nan da Allah Ubangiji yace cewa wa ya'lamu ma fil barri wa ma tasqutu min waraqatin, ba wani ganyen da zai faɗi. Sai ya ce wannan yana nufin duk cikin da aka yi barinsa na 'ya'yan Annabi Adam shine wannan waraka ɗin. Ma'ana duk wani abin da ba a haife shi ba aka yi barinsa, to Allah ya san shi. Illa ya alamuha. Wala habbatin, sai ya ce shi kuma habbatin duk wani ɗa da aka haife shi ya faɗo duniya, Allah ya san shi. Wala ratbin, duk wani rayayye shine ratbin, Allah ya san shi. Wala yabisin, haka duk wani macece. Amma wannan sun ce wato abin da ya shafi tafsiri ne na rumus, wato rumuz, ishara. Kamar yadda za mu samu akwai tafsirin sufi, tafsiri irin na sufaye wanda za ka ga aya karara nan, amma kuma sai a ɗauki wani abu wato a cikin ayar na abin da ya shafi wani ilimin da ake ce masa ilimin baɗi. Kamar misali ayan inna Allah ya amurukum an tazbahu al-baqara, kaga ai wasu suka ce Allah yana nufin, malaman sufaye suka ce a yanka rai ne, bakara din ana nufin mutum ya kashe kansa ne. Ba zan yi zan yi in ce kashe kai ba, ba wai mutum ya rataye kansa ya mutu ba fa, ya kashe nafsu. Abin da ake nufi da kashe nafsu shine abin da ranka yake so ka saba mata domin ka bi abin da Allah Ubangiji yake so. Amma ina ga lokaci yayi, gobe in Allah ya kai mu zamu daɗa faɗaɗa bayani akan wannan aya da kuma abin da take ɗauke da shi na bayanan malamai. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mu. Karanta tambaya.
Tambaya ta farko, wannan mai tambayar tana tambaya ne akan za ta iya haɗe kamar sallan tarawinta, a ce ta yi raka'a huɗu tukunna sai ta yi sallama.
Eh, ana yi sallan tarawihi a haɗe shi, ba raka'a bibbi a yi sallama ba, raka'a huɗu akan iya yin haka. Allahu a'lam.
Wannan shi kuma yana tambaya ne, ya ce Allah subhanahu wataala ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Tambayarsa shine yana son wata baiwar Allah har suka kai ga sun daɗe suna tare, har an kai tambaya. So daga baya kuma sai ya gano ashe matarsa da yake tare da ita a yanzu, mahaifinta shi ya saki wannan baiwar Allah, kuma shi yanzu ya jarrabu da santa, kuma ita ma tana son shi. To wai yana so malam ya dan
Anya ba a fim ya nakalto wannan abun ba kuwa? Amma yana faruwa haka ne. To ka mata kara, ka yi wa matanka kara. Akan bar wani abun dan kunya ko? Eh, ka kamu da santa, to sai ka san yadda za ka yi da na cikin gidan. Bai dai haramta maka ka aure ta ba ko? Mahaifin matarsa shi ya aure matan ya rabu da ita.
Ya rabu da ita, kuma shi har ga Allah bai sani ba, sai da tafiya ta yi tafiya.
Ya ka san dabaran da za ka yi makanka. Allah ya baka mafita.
Wannan shi kuma malam yana tambaya ne akan cewar yakan yi wa matarsa bakance, irin ya faɗa mata in kika yi abu kaza, ko irin kamar a bakin aurenki ko wani abu don ta kiyaye wani abu haka. So kuma daga baya shi tsakaninsa da Allah yakan ce ya janye wannan abin da ya faɗa mata.
To mutum ya guji wannan, babu kyau. Mutum yana bakancen shika. Ai yana cikin abin da Abdurrahman al-Akhdari ma ya faɗa ko wa aimani dalaki.
Da rantsuwan shika, wallahi in kin yi kaza na sake ki, in kika fita a bakin aurenki. In ta fitan a bakin aurenta ne, amma babu alkhairi cikin yin haka din. Yin haƙuri shi yafi akan misali ka yi bakance ka ce in ta yi wani abu shikenan ta saku, kuma tana yin in ta saku ka zo ka kama zarewa mutane ido, kana son a halatta maka ka dawo da matanka. Saboda haka irin haka babu ita. Kuma su kuma matan su zamanto masu kuɓutar da mazajensu in sun yi rantsuwa, domin akwai hadisin manzon Allah da yake cewa mace ta gari ita ce wanda idan mijinta ya ganta za ta burge shi, kuma wa in aqsama alaiha abarratu, in ya rantse mata da ta kuɓutar da shi akan rantsuwa. In ya ce wallahi in kin yi kaza sai kaza ya faru, to ba za ta aikata abun ba. Shine aka ce wani ya zo sai ya samu matansa ta saka kwaranga tana ɗalewa za ta hauta ka gidan makota. Ta je rabi kawai sai mijinta ya shigo, sai ce in kin yi sama kin saku, in kin yi ƙasa kin saku. Sai ta sake ta faɗo. In kika ƙara taku ɗaya ta sama kin saku, in kika yi taku ɗaya ta ƙasa kin saku. Sai ta lura to tunda ba ya ce in ta faɗo ba ne, sai ta faɗo. Amma dai irin wannan, wato mutum yana rantsuwa na shika haka, abu ne wanda an tsawatar gabarinsa. Allah ya kare mu. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Yau mun yi babban bako, ɗaya daga cikin hakiman mai martaba Sarkin Bauchi, Madahun Bauchi, Alhaji Malam Muhammad Nasiru Musa Sudani, mai yaban manzan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, tare da sirikinsa wanda kullum muna tare da shi a nan, mutumin kirki, a Sarkin Zango Alhaji Ibrahim Jala, tare suka zo. Allah ya saka musu da alkhairi. Yanda kuka zo lafiya, Allah ya mayar da ku gida lafiya. Mun ji daɗin wannan ziyara da zumunci. Allah ya ƙara mana son Annabi, ya cika zuciyarmu da son Annabi. Allah ya yarda da mu yardan da babu fushi a bayansa. Allah ya ba mu kar ya hana mu, ya ƙara mana kar ya rage mana, ya ɗaukaka mu kar ya tozarta mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk damuwanmu na duniya Allah ya yaye mana. Allah ya sadar da mu da alkhairi a diyan da yake, ya nisanta mu da sharri a diyan da yake. Allah ya haɗa mu da mutanen kirki, ya raba mu da mutanen banza. Allah ya ɗaukaka sha'aninmu da ƙadarinmu. Allah ya cire mana fariya da girman kai. Allah ya saka mu cikin bayin da suke kaskantar da kai a gare shi, albarkan manzon Allah. Abin da ake samu na alheri a wannan wata Allah ya ba mu. Abin da ake samu na ‘yantawa a wannan wata Allah ya yi mana. Aikin da ya dace ba mu yi sai muka takaita ba mu yi ba, Allah ya cika mana. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana.
آمين يا رب.
Maulan mu Sheikh Tahir Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa nisan kwana, ya ƙara masa yarda. Fatiha ma as-salatil Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.